ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Alhamis, wanda wata Ramadan yana 4 ga wata, hijira shekara 1445, wanda ya daidai da 14 ga watan 3 a shekara ta 2024 miladiya. A yau kuma insha Allah za mu daura a cikin tafsirin wannan sura albarka ta Suratul Nisa, wanda a jiya muka yi ƙarshen aya ta 89, lokaci ya kai ba. Insha Allah malam zai daura mana daga aya ta 90.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إلا الذين يصلون إلى قوم بينكم وبينهم ميثاق بينكم وبينهم ميثاق أو جاءوكم حصرت صدورهم أن يقاتلوكم أو يقاتلوا قومهم، ولو شاء الله لسلطهم عليكم فلقاتلوكم، فإن اعتزلوكم فلم يقاتلوكم وألقوا إليكم السلم فما جعل الله لكم عليهم سبيلا.
To, kamar da Ubangiji madaukakin sarki jiya muka ji bayanin da ya yi dangane da ɗabi'a ta munafukai da kafirai da kuma irin hukuncin da ya yanke musu. Allah ta ce waɗannan in suka juya suka ba da baya, suka ci gaba da aikin da suke yi na yin zagon ƙasa ga musulunci da musulmai da taɓe al'amuran musulunci da shafa musu bakin fenti, waɗanda cikin ɗabi'arsu ne da ayyukansu. Allah ce in dai sun ci gaba da haka ba su daina ba, fakhudhuhum waqtuluhum, to a kama su a karkashe su, haythu wajadtumuhum, duk inda aka same su. Wasu suna ganin banda harami, wasu suna ganin tun da Allah ya ce haythu wajadtumuhum, wannan ya haɗa ko ina da ina. To in Allah madaukakin sarki ya saukar da doka, musamman doka mai haɗari irin wannan da aka ce faqtuluhum, to tana da wato wasu dokokin da za su zo su nuna yadda za a gabatar da ita. Ba a nufin cewa idan wannan ya tabbata ga aikin da yake na zagon ƙasa wa musulmi da musulunci, shi kenan kawai wasu je su fada masa su kashe shi, ba ka ke nufi ba ka ke nufi. Saboda waɗannan ɗin da aka faɗa, akwai waɗanda za a togace a cikinsu, ko da shi ba musulmi ba ne ba, ko da an lura cewa suna da wani damuwa dangane da musulmi, amma akwai wasu waɗanda Ubangiji madaukakin sarki ya togace su. To kaga idan akwai waɗanda aka togace, to kenan ba kowa ne zai je wannan aiki ba, ba kowa ya so aka togace ba. Shi sa sau da yawa duk lokacin da aka tashi yin wata magana da ake liƙa ta da jihadi, to sai ka samu cewa ana yin fara-fara ba ne kawai. Me yasa? Saboda da yawa waɗanda za su jagoranci wannan abubuwan jahilai ne akan abin da ya shafi shari'ar musulunci, ba su ma san menene ma jihadi ba. To waɗanda suka Sa a su ba yadda za a yi jihadi sai ƙarƙashin tutar shugaba, domin shi ya san dokoki, ya san ka'idodi. Shi ma ɗin a matsayinsa na shugaba ya tuntuɓi malamai wa ya sa ulama, ya ce to ya za a yi, ya za a yi, ya za a yi, da suwa da suwa yi za a gama da su, da suwa da suwa yi za mu tsorata su, firgita su, ce musu a hirɗinku ɗan kun sake suwaye suwaye kuma za a yi watsi da su don taɓa su koyi musu magana ba kamar da kuka darajar su ne a rabu da su. To wannan kaga mu malamai da za su musu bayani, shi kuma a matsayin shugaba sai zama ya aiwatar da waɗannan abubuwa. Ba ga kenan babu yadda za a yi kawai wasu mutane rana ɗaya su tashi su ci bari mu jihadi, ba a yi ba. Saboda jihadi matsala ce ta ilimi, dole sai an san ya za a fara shi, a ina za a yi shi, da suwa da suwa za su yi, suwa suwa za a je a yi wa jihadi ne, a yi duk waɗannan abubuwan sai an san su. Kuma duk waɗannan abubuwan akwai su a tsare. In ka gani rubuce-rubuce da littattafai da malamai suka rubuta, za ka ga littattafai da yawa. Duk littafin da ka ɗauka na littattafan rubuce-rubuce, za a ga shi ya rubuta kitabun jihad. Domin ka ga abin da za a rubuta shi ba abubuwa ne kaɗan ba, abubuwa ne masu yawa wanda za su ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. To shi ne Ubangiji madaukakin sarki, saboda kar wasu zata cewa an ce maqtulu maqtulu maqtulu, to ba da ba bari mu sake ganin wani mara kunya ya sake fitowa yana iya shege a kafafen sadarwa, zai ga Allah ne ya ce maqtulu, ya ce kuma me shi maqtulu, da ce eh haka ne, a ba kai aka shige ba. Kana da shugabanci, kana da jagoranci, kuma fahimtar ka tana iya bambanta da fahimtar wasu. Kai abin da yake wani ba dole ka fahimci shi ne aka ce in an tabbata, to ba kai da za ka tabbatar da ba. Ba kana da ido ba, ba kana da ido ko da za ka iya ganin wata. Da in ka ga watan sallah, watan azumi, a ka'ida aka ce ko zuwa kai ka je kai shugaba ka ce ka ga wata ido da irin kai ce ban yadda ba, shi ke ne ka tafi kai kadai ka je kai azumi. Malamai sun ce ko iyalin ka ba za ka ce su yi azumi ba, dan ba kai ne sarkin musulmin su ba. Kai ne da ka gan shi ya tabbata ka gan shi da nake azumi kai kadai, amma ƴaƴanka da matan ka ba za ka ce wallahi na ga watan nan ba. Ce abu a wannan matsala ɗin sarkin musulmi aka ce mana zai ce ba kai ba, kai da za ka ce mana. To kaga tana da ido amma ta ce sarkin musulmi, tana da fahimta, amma wannan fahimta ana cewa ana mai ita da shugabanni, sai shugabanni sun fahimci kaza, sun ce kaza ɗin nan ya tabbata haka ne yadda ake yi. To shine sai a je a gudanar. To shine daga cikin abubuwan da Allah ta'ala ya lokaci, wayan waɗanda Allah ya lokaci su wanda a zahiri ana iya a saka su cikin waɗancan mutanen da Allah ya yanke musu hukunci da cewa ba ku zo ba ku zo, amma kuma akwai wasu dalilin sun sa Allah sai togace su daga cikin waɗannan mutanen. Shi da Allah ce alladhina yasiluna ila qaumin bainakum wa bainahum mithaqun, sai dai banda mutanen da suke da alaƙa da wasu mutane, su kuma wasu mutanen suna da alƙawari da ku. Kaga abin da Bahaushe ke ce masa ɗaurin wasu ba. Ba su ne suke da alƙawari da ku ba, su waɗannan mutanen suna da alaƙa da mutanen da kuke da alƙawari da su. Yasiruna ila qaumin bainakum wa bainahum, su waɗancan qaumin ba waɗannan mutanen. Bisa ko kuna da alƙawari da mutane A, su kuma waɗancan suna da alaƙa da mutane, su kuma mutane B ne suna da alaƙa da mutane A. To waɗancan B tun da suna da alaƙa da mutane A, ko kuma kuna da alƙawari da mutane A ɗin nan, su ma mutane B sun samu wannan daraja. Allah ya ji da kuka masu. Rabu da su tunda sun shiga ƙarƙashin wannan alƙawarin, sun shiga rumfa da nemar wannan amincin da kuka ba wa waɗancan mutane. Inda dai waɗannan sun ci shi kenan, kun yi alƙawari da su, ba za ku taɓa su ba, ba za su ba ku ba. To ya ci aka shiga wasu mutane su ma suna ɗamfara da waɗancan mutane. Suna ɗamfara da su saboda haka su ma waɗannan za ci ba za ku taɓa su ba. أو جاءوكم حصرت صدورهم أن يقاتلوكم أو يقاتلوا قومهم, ko kuma su zo muku sun yanke ƙauna, sun wato tabbatar a zuciyarsu. Shi sa bai kuma da kuɗin sarki ya yi amfani da kalmar hasira.
Cewa zukatansu sun yanke, su suna da alaƙa da musulmi, ko ba su da wani tunani ko wani shiri na cutar da musulmi, ko ba su yadda a haɗa hannun su a cutar da musulmi. Amma a lokaci guda kuma suna son mutanen su kuma wanda suna da abokai, suna tare da mutanen su, ko suna da wasu abubuwan su da ya shafi mutanen su, kuma saboda haka ba za su je su yaƙi mutanen su ba, ba za a haɗa hannu da su a yaƙi mutanen su a lokaci guda, ko mutanen nasu ba za su yarda a haɗa hannu da su mutanen nasu a yaƙe ku. Da irin waɗannan mutanen su alaƙar ku da su, da alƙawarin da yake tsakanin ku da su, da mu'amalar da yake tsakanin ku da su, da yardar da take tsakanin ku, ta sa ko wasu ne suka ci a cikin mutanen sa su cutar da ku, za su rugo su ga yau cewa ga kaza, ga kaza, ga kaza can. Ƙwayoyi da ake shigowa da su da suke bata mutane, suke bata matasan da wani da wani ne, ƴan kabilan mu suke shigo muku da su. Ai kuma a yi a nan muke zo ne in ya da sun lalace al'amura suka taɓarɓare ba za mu ji daɗi ba. Kaga ba suna zaune da mutane, ba su yarda a cutar da mutanen ba. Kuma waɗancan ƴan uwansu ne, su ba su yarda a cutar da su. In sun ga waɗancan za su cutar da waɗanda suke tare da su, za su ce ba mu yarda ba. Shi sa a ƙa'idar musulunci, la taziru waziratun wizra ukhra. Idan wasu suka yi laifi, ba a ɗaukan fansar wannan laifin a kan wasu saboda ƙabila ko yanki ko wani abu ya haɗa wasu mutane iri ɗaya. Ya ce ga 'yan ƙabilar kaza a gari kaza sun kashe 'yan ƙabilar kaza a wannan garin. To ai akwai 'yan ƙabilar wannan da suka yi kisan a waje kaza, inda sun kuma 'yan ƙabilar da aka kashe su ne mafiya yawa wurin. To 'yan waɗannan ƙabilar musulmi ba su da iko na su afkawa 'yan tsirarun ƙabilar waɗancan mutanen da suka wannan kisa. Kowa ana kama shi da laifin da ya yi. In waɗannan 'yan tsirarun da suke ci aka kama su da laifin cewa da su aka haɗa baki aka yi wancan ɓarna, su yi aikin da za a kama su yanzu. Amma ba su ji ba, ba su gani ba, da za a bi ta shawararsu ba za su yarda a yi wancan al'amarin. Saboda sau da yawa mutane, musamman mu a nan ƙasar Najeriya da harkar ƙabilanci ta yi katutu, mutane da yawa da suke ba su zo sun zauna da wasu ƙabilun ba, suna kallon su da wani yanayi daban da irin yadda asalin waɗanda mutane su. Sau da yawa ko kai ba wuce, akwai ƙabilun da baka san ainihin yadda suke ba sai ba ka zauna da su ba. Akwai yadda ake gaya maka su, da yadda ka ɗauke su, da yadda kake kallon su, ta iya yiwa ka yi ƙasa da yadda ya kamata ka kalle su, mugayen mutane ne, amma baka sani ba, sai ka zauna da su ka gane mugaye. Wasu kuma yadda aka siffanta maka su mugaye, ashe ka zauna da su ko sai ka ga mugaye ne. To da shi sa ba za ka iya yanke mutane hukunci sai ka zauna da su ba irin yadda ɗabi'unsu suke da halayyarsu da al'adunsu. Yanzu mutane da yawa yadda ake nuna wasu mutane cewa ga halarsu, ga kaza, ga kaza, ga kaza, da yawa waɗanda suka zo suka zauna cikin su sai su ga ashe ba haka ba ne. Ashe ba haka ba ne. Wata mata tana ba da labari, ba Bahaushiya ba ce, tana zaune a wani gari na Hausawa. Ta ce ita yadda aka gaya mata cewa ‘yan kabilar kaza ga yadda suke, abin ya bata mamaki da ta zo yadda suka zauna. Ta ce babban abin da ya bata mamaki shi ne wata rana ta fito da motar ta tana yin bayan tana reverse, sai kafa motar ne ta fada cikin kwata, ta yi ta fito ba za ta fito, dole sai an kama an ɗago mata. Ta ce an tada sallar Juma'a. Kaga yadda ake yan .com da sai sun ji an tada sallah sannan su ɗauko da duba su zo masallaci. To irin waɗanda masu sauri an tada sallah, ta ce wallahi da suka ganta cewa ga shi motar ta ta faɗa kwata, sai suka ajiye da duban suna ji an tada sallah, suka zo suka taimaka mata, suka fito mata da motar ta tafi suka da duban su sallah. Ta ce ta sani cewa ƙarshen abin da waɗannan mutane suke mutunta shi ne addinin su. Suna barin komai kasuwancin su, neman kuɗin su, komai aikin su da kai su wajen ibada su, wajen sallah. Amma ga suna sauri za su yi wajen sallah ne, sun ga wani abu da taimaka ba ko suna kallon ta. Sun san ba ɗan kabilar su bace, sun san ba ɗan addinin su bace.
Amma saboda ya adamtaka da tausayi na wannan kabila da suka su taimaka, sai ta gane shi abin da ake faɗa musu daban, abin da yake mutane suke daban. To shi ne Allah ta ce akwai irin waɗannan mutanen waɗanda suke su sun san ɗabi'unku, sun san halayenku, in dai ba wani mugun nufi ne da su ba na su cutar da ku a zamantakewar da suke yi, wannan babu yadda za ka kama su da wani laifi wanda yake kula wasu sun yi irin yan wasu. Amma ya ce mutane su suna zaune da ku, suna sace muku ƴaƴan ba da niyyar su je su haɓaka su zama wasu mutane, a su je su mai da su gaban su canza musu addini. Ba shi ne kaɗai manufar ba. Duk yaran da ake sata daga arewa a kai su kudancin Najeriya, ba manufar su ba a ce an mai da su, an mai da canza musu addini ba, ba shi kenan ba. Da za a ci su a kai su a canza musu addini, lokaci zai kai da za a dawo da su arewa bayan sun tumbatsa a cikin wani addini, a zo a ce wani sunansa wani ba wani ne, gashi nan ba da masu, amma ya zama rabuwa, amma ya zama ba su, ya zama kaza, ɗan asalin gari kaza ne, ga babansa wane ne, babansa kakansa wane ne, kakansa ba shi ne dagacin garin. Abu wanda ya sa aka shiga ba a garin shi dama akwai gane kakansa, akwai gane waye, akwai waye. Na ce a Najeriya kuma kana da iko ka zo da kai addini ka yi ba tare da wani zamba ba. To da ana zaune za a ci. Kuma sannan waɗannan suna an tanadar musu wasu abubuwa na duniya, suna da takardu misali na karatun zamani waɗanda za su zo da su gobe, wata ba su ce a za a muku takara, shi ne zai fito wakiltar da ku sha wanda ba musulmi ba ne ba. To menene yake sa mutane su zaɓe? Ba sai mutane ake ba. To yana da za su kawo musu kuɗi da ko nawa ne ka biya, ba ta ka haɗa musu makaroni ba ta kai. Sai mutane su zaɓe shi. Saboda haka gobe za ka ji cewa daga arewa wane ne, wane sunayen na arewa ne, amma kuma ba musulmi ba ne. Waɗannan abubuwa da ake ci ake ke kan an ko su nan gaba ko ba nan gaba ba ne ba, a yanzu ma sun faru, a yanzu ma suna faruwa. Dan dabarar su shine sun daina saka suna Jacob, John, ba sun daina sunaye na Bahaushe da menene duk gaba ɗaya. Amma suna da manufa, suna da shiri, suna da tsari. Akwai lokacin da za su fito da wannan tsari. In ka fito za ka cikin gashi abubuwa sun yi nisa, sun yi nisan da wato Allah kaɗai zai iya magance wannan. To kaga wannan duk wanda za su yi wannan su sace ƴaƴan mutane da wannan mugun nufi ne, a yi waɗanda ba waɗanda suka bar amana ba, ba waɗanda za a zauna da su ba ne a ce a yi waɗanda sun zauna ba su cutarwa, amma a cutarwa da wannan ba cutarwa da wannan. To shi da Allah ta'ala yake magana akan cewa waɗannan akwai waɗannan in sun zo ɗin shi ma bashiyar Ubangiji ne ya sa zuciyarsu ta zama haka. Walau sha Allah la sallatahum alaikum, da Allah madaukakin sarki ya so da su ma ya ba su, ya jarrabe ku da su, ya sanya sun yi wani ƙarfi ko kuma sun zo suna da wata dama ko kullum da suka shirya ya zo ya wato ainihin faru. Wa la qataluukum, da sai su yaƙe ku, da sun yi ƙarfin da su yaƙe ku. Aw yuqatilu fa in i'tazalukum fa lam yuqatilukum, irin waɗannan in dai an tabbatar da cewa ba su waɗancan cutarwa ko wani mugun shiri a ƙarƙashin ƙasa, suka kauce muku, ba su zo sun yaƙe ku ba a fili, ba su yaƙe ku ba a ɓoye, wa alqaw ilaykum salama, kuma suka nuna muku aminci cewa a zauna lafiya, mun yadda da gaske zauna lafiya, duk da cewa mafi yawancin lokaci kafiri yana ɗaukar aminci ne da zaman lafiya saboda maslaha. Duk lokacin da kafiri ya ce a zauna lafiya, to ya gano a cikin zaman lafiya akwai maslaha. Idan ba maslaha, da maslaha ta kare, yana iya jiwa ya ce to ka bar shi, tunda maslaha ta kare. To ko da ne da maslaha ta sa da yayin da cewa ba zai cutar da kuma a zauna a kan haka, to shi ke da Allah ta ce wa alqaw ilaykum salama wa ma ja'ala Allahu lakum alayhim sabila. Allah bai ba ku dama irin waɗannan mutanen ku cin musu ba. Allah bai ba ku dama irin waɗannan mutanen ku afka musu. Allah bai ba ku dama irin waɗannan mutanen ku cutar da su. Kaga wannan yana nuna irin aminci da adalci da kulawa da alkawari na musulunci. Musulmi in suka alkawari da wasu akan zaman lafiya, to ba a yadda ko ta ya su canza wannan zaman lafiya, su yi watsi da wannan alkawari. Musulunci ba su wannan dama. To ka duba ka gani kuma wani ma ƙarin da ka goma shi cewa waɗanda ma suka zo suka rabu da waɗanda suka yi aka alkawari da su, su kansu sai a ce su ma kansu su ci gajiyar wannan alkawarin da aka yi da waɗannan. Ina aka taɓa yin wani adalci a duniya? Duniya ba taɓa ganin wani adalci tsakanin wasu mutane waɗanda suke abokan gaba ne ko waɗanda suke gwamza da juna irin adalci da musulunci ya tanadarwa, wato tanadin da musulunci. Mutane suka je yaƙi, suka dawo, suka ga wani kyakkyawan gari mai ni'ima, mai yabanya, mai arziki, ko mu garba musulmai ba ne. Saboda kwaɗayin kama wannan gari da zama garin musulmi ne, suka afka a garin, suka kama shi saboda suna da ƙarfin soja a lokacin. Suka kame garin. Wani da yake da masaniya da ke da addinin musulunci shi a abu abin da kuka sani a wajen tsarin musulunci shi ne ba a afka wa gari lokaci da a kama shi. Sai an aika musu da takarda cewa an kira su zuwa ga addinin musulunci, sun ki karɓa. Sai a ce ku dawo ƙarƙashin addinin musulunci ku zama kafin amana, ku rinka biyan jizya saboda kulawa da musulunci zai ba ku. Inda wani za su siya su musulmi na su sami su. In suka yi wannan, to shi ne na uku shi ne a yaƙe su. Sai ku ba yi mana farko ba, ba a zo na biyu ba, kawai sai ku kai na uku ko ya zani ta mu daidai. Lokacin Umar bin Khattab suka rubuta takarda suka tura Umar bin Khattab. Takarda ta zo ta ga abin da ya faru da mu, ga abin da ya faru da mu. Umar bin Khattab ya tsara sahaba ta sama, ya ce kun ji mutanen gari kaza ga abin da suka turo. Kaga shi haka ne, ba a da iko kai musu wannan abu. Umar bin Khattab ya rubuta takarda wa kwamandan wannan rundunar, ya ce in takardar nan ta wata zo maka, kada wanda ya iya da cikin sojojin ka rana ta ba yana garin nan. A ya ce da takarda ta zo wajen kwamanda in karanta, ya ce to wallahi ne muku gargaɗi a hirɗin ku kun sani Umar bin Khattab Allah yana iya sanar da shi wani abu da baya gurin ko ba ruwa da wanda Allah ya sanar da shi cewa ko ka zauna ranar ta ba da na gari ba ka ba. Abin da haka mutane a guji, kowa yana tattara kayan sai yana ƙoƙari ya wuce wannan garin kan rana ta ba da cikin gari. Wani ina adalci ne sai musulunci. Babu wani addini da yi wa tanadi na adalci wa wanda ba ɗan cikinsa ba irin addinin musulunci. Inda waɗanda suke ba musulmi ba za su zauna su kalli irin adalci da tanadi da musulunci, wallahi za su gani addinin su bai musu wannan tanadi. Addinin su ba mai musu wannan tanadi da musulunci ya yi musu. To shi da Allah ta ce irin waɗannan Allah bai ba da dama wato ya yi a cikin musu dama.
ستجدون آخرين يريدون أن يأمنوكم ويأمنوا قومهم كلما ردوا إلى الفتنة أركسوا فيها فإن لم يعتزلوكم ويلقوا إليكم السلم ويكفوا أيديهم فخذوهم واقتلوهم حيث
Irin gatan da yake wa musulmi shi ne abin da ya faru da abin da zai faru ma sai ya musu. Yace sata juna ko zuba ido kuma ku gani. Za ku ga wasu kuma daga abin bai faru ba ko, amma ana ba su labari yana cewa sata juna akari, za ku samu wasu mutanen kuma yuriduna, za su zo muku suna nufin an ya'manukum, su nemi amincin ku, ku amince da su, ku ba su aminci, ku amintar da su, wa ya'manu qawmahum, kuma su je wajen wato mutanen su ma waɗanda suke kafirai ko munafikai, su nemi su amintar da su, wanda za su zo su gaya muku maganganun cewa kuma suna tare da ku. Wa idza laqul ladina amanu qalu wa idza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Sai su zo su ga gaya muku maganganun da za su amintar da ku, za su nuna muku cewa ai mun kaza, ai kaza, ai kaza, ai kaza, ai kaza, ai kar ku ban mu a can, ai wa ya'manu qawmahum. In suka koma wajen mutanen su kuma sai su ce ku bari, ai kun gani bayan da zamu mutanen mu ne, a cikin su muka taso, a haka muke, bayan da za mu dole wasu abubuwan kar ku ji mun ce bismillahir rahmanir rahim dan za mu yi magana, to ai su mutanen mu ne, sai an gaya musu haka. Ba suna gudun ma su danganta kansu da addini. Me yasa ya faɗi ba sai su suna so su sami aminci a wajen waɗanda suke waɗancan mutane? Saboda mutane irin waɗancan ba abin da za ka yi ka burge su in baka nuna raba kanka da addini. Shi ne abin da su ko da yaushe kar kai wani abu da zai nuna cewa kai kana faɗa alaƙa da addini. Ko kayan kasa sai ka gaya musu cewa tradition ne, kaya ne na al'ada, kar ka ce na addini. Kar ana zaune ana wani abu, kai atishawa ka ce alhamdulillah. Amma ya ce da kai atishawa ka ce excuse me. Ko su ko maka ka ce assalamu alaikum, shi ka ce ana ba. Daga wannan ba al'adar musulmi. So wato in kai ba su son kai nuna wani abu na cewa akwai jini na addini a tare da kai. Domin ba za su so ka ba, kuma za kana suna kallon ka a matsayin haɗari dangane da tafiyarsu da rayuwarsu. In dai har akwai wani abu da kake jingina kanka da addini, kawai ka zama wato mutum ne ɗan ba ɗan zaman kansa kawai. To in ka zo cikin mutane ka kai, in ka koma cewa ka nuna musu kar ku ji da farar nan, na je wajen, na je masa, kar ku ji na yi kaza, kar ku ji na yi kaza, duk waɗannan ka san mutanen mu abin da suke so, haka za a yi kaza da kaza. Wa ya'manu qawmahum kullama ruddu ila al-fitnati urkisu fiha. Irin waɗannan mutanen duk lokacin da suka ji cikin a suka fada ko aka mai da su suka koma kan fitinan da suke kai ta farko ta shirka, sai ga su dulmiya a ciki. To da ba imani, imanin su jabu ne. Bisa duk lokacin da suka samu kansu a cikin wani abu da yake ba daidai ba, sai su narke a ciki. Inda za su yi tafiya irin wanda yake ba da imani, da zai tafiya ya tafi wasu ƙasashen waɗanda suke na kafirai, ana kafirci a fili, shi ba sai yi ko su biya. Sai ya dulmiya ce ya shiga cikin mutane ko ya biya riba yana shirki. Fa in lam ya'tazilukum wa yulqu ilaykum assalam, idan ba su yi wancan sun riƙe hannunsu sun kame gabar cutar da ku ba, kuma ba su tanadar da zaman lafiya sun muku sallama, sun tabbatar muku, sun samu muku da aminci ba, wa yakufu aydiyahum, su kame hannunsu gaban cutar da ku ta hanyar rubuce-rubuce, ta hanyar amfani da makami, ta hanyar zagon ƙasa, ta hanyar sace muku yaya, ta hanyar wulakantar da addinin ku da tozartar da al'amuran kasuwancin ku. Duk in ba su bar waɗannan abubuwan ba, ba su kame hannunsu gaban yin wannan ba. Fakhudhuhum, kuma Allah ta'ala ya bada iko, ya bada umarni, fakhudhuhum waqtuluhum haythu thaqiftumuhum, kuma ku kama su, ku yaƙe su, ku kashe su duk inda kuka same su. Wa ulaikum, waɗannan kam, ja'alna lakum alaihim sultanan mubina. Ubangiji ta'ala ya ba ku sultan, ya ba ku iko da dama. Sultan kashi biyu: akwai sultan kauni qadari, akwai kuma sultan shari'i. To malamai da su ga nan ana magana kan sultan shari'i, na shari'a ta ba ku sultan Tun da su ma manufarsu, shirinsu, tanade-tanadensu shi ne su cutar da ku. A to menene Allah ya Allah ta'ala zai ba ku ci kuma ku zauna ku zura musu ido, kuna kallon abubuwa na cutarwa, ana cutar da addinin ku, ana rubuta tattalin arzikin ku, ana cutar da ilimin ku, ana duk wani abu da aka sani mai amfani a tattare da ku, ana ƙoƙarin rubuta shi da karya shi. To za a ce shi ke nan ku zauna kuna ta zuba ido? Yaushe ne kuke so ake so ku motsa? Yaushe ne kamata ku tashi ku yi magana? Yaushe ne kamata ku ce ba mu yadda ba? Yaushe ne za ku ce a'a, ya isa? Kuma mutane wurare wanda duk abin da ake takama da shi a duniya ci Allah ta'ala ya ba wa musulmi. Ba wani abu da za a ce ai ku musulmi ko ma baya ne, kuma ku da ilimi, ba ku da kaza, ba ku da ba, wannan ƙarya ne, ba wani ita ba. Abubuwa da dama, ba wai a baya ba, da za a zuwa sha a ce abubuwa na kwamfuta su aljebra ne suka yi kaza kaza kaza, musulmai suka yi kaza, suka yi kaza, suka yi. A'a, wannan da a baya ko a yanzu a duniya, a sati ɗaya ko sati biyu nan ya wuce, akwai wani mutum, wani ba Allah da ya rasu. Abubuwa da yawa da kwamfuta da kuke gani na musulunci da Arabiya, shi ya kirkiro su ya saka su cikin mana ta kwamfuta. Sati can ya rasu, musulmi. To da ba wani abu na ƙwaƙwalwa da tunani da technology da musulmi ba zai iya yin ko ba ya shi za a ce wani sai suwa da ne ko suwa da ne za su yi ko abu kaza ba, saboda waɗanda suke sarrafa shi a wuri kaza suke saboda ga ɗauke a wannan abin da wuri kaza a mai da shi wuri kaza, saboda wuri kaza ne musulmai ne da yawa, wuri kaza ko ba musulmi da yawa. Saboda a yadda suke kallon musulunci ko ake nuna musu musulunci cewa wani abu ne yake kawo cikas wurin tafiyar abubuwa na zamani na duniya. Kuma addinin musulunci waye yana ba wanda ya sai ce addinin musulunci yana magana akan abin da ya wuce ne ko abin da a'a. Duk abin da yake gani, duk abin da ba wani magana, wani littafi da aka taɓa rubuta shi shekarar 100 ka ɗauko shi kana karanta shi gan shi ka rage baka dariya ba. Cewa ga Allah sarki, kaga abin da yake faɗa cewa wai ai kaza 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 kaza, ba shi muke magana kuɗi ba. To yanzu wani da ya rubuta kan tattalin arziki, yana magana, yana so ya buga misali da kuɗi shekara 100, wasu kuɗi zai buga misali da su da baka san su ba. Shi wani kuɗi ne wanda yake magana? Ya ambato wasu mutane masu kuɗi, gaggaga masu kuɗi, duk sun mutu, an gama yayin su. Kuma lokacin da yake faɗa ya ce waɗannan masu kuɗin, na ɗaya ya mallaki naira miloniya, ya ce na ɗaya su miloniya, ya mallaki, ya haura miliyan. Ba abin dariya ba. Ana maganin masu kuɗi kana cewa gaba ne, kuma da yawan ba mun taso mun ji ana cewa wani miloniya ne ba. A ce mai miloniya ce ya mallaki miliyan. To kaga idan duk abubuwan da ɗan adam zai yi su a baya, inda za a ɗauko su a yanzu a gani wani abu ne, amma ban da Alƙur'ani, ban da musulunci. Musulunci yana magana shekara 1400 da wani abu, maganar nan kana ganin ta a yau kamar yanzu aka saukar da ita. Wani shaɗani ya ce wai me yasa za a fara magana a littafi yana magana wai wacce wani zaitun a wannan lokacin kan wai ɓaure da zaitun. Wasu ce masa ba kamar a kan kuɗi. A ce cutar da Allah ya karɓe shi da ita har ta kashe shi, maganin da a cikin aure. Yanzu a duniya waɗanda suka fi fitar da amfanuwa da man zaitun, wallahi kafirai. Kafirai. Kamfanoni nawa ne kake da su kai musulmi da suke tace man zaitun? Kamfanoni nawa kake da su kai musulmi da suke amfani da man zaitun wajen haɗa mayukan shafawa da magunguna a duniya? Kai musulmi, kamfanoni nawa kake da su? Yawanci kamfanonin da su ake na kafirai. Saboda ka Allah ya ce zaitun, to yanzu suke kullum ko gano wasu abubuwa suke na zaitun. Allah ya ce abin min shajaratin mubarakatin zaituna la sharqiyyatan wala Yakadu zaituha yudhi'u walau lam tamsashu nar, nurun ala nur. Ganin Allah ya magana shi wani mai kyalkyali mai haske da ko in dai da ta can ban da ko shakarwa ka kalle shi ne ba wannan kyau ne shi a wannan tun da ne ai yanzu abubuwa da masu kyalkyali, ga wutar lantarki, ga mai ga mai don da wannan tun da ne ba ku ne suka bari wannan ba. Saboda addinin musulunci wayayyen addini ya dace da kowane lokaci da kowane wato ainihin irin zamani. Ubangiji madaukakin sarki ce waɗannan su ne Ubangiji ta'ala ya dora muku wato sultan shar'i a kan suna.
وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ، ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنة ودية، فتحرير رقبة مؤمنة ودية مسلمة إلى أهله إلا أن يصدقوا، فإن كان من قوم عدو لكم وهو مؤمن فتحرير رقبة مؤمنة، وإن كان من قوم بينكم وبينهم ميثاق فدية مسلمة إلى أهله وتحرير رقبة مؤمنة، فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين توبة من الله، وكان الله عليما حكيما.
Ubangiji madaukakin sarki ce wa ma kana lil mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a. Mujahid da Sa'id bin Jubair, Allah ta'ala ya musu rahma, suka ce wato wannan aya ne ta sauka ne a dangane da wani abu da ya faru da wani da ake ce masa Ayyash bin Abi Rabi'a al-Makhzumi. Shi wani Ayyash ɗan uwan Abu Jahl ne ta ɓangaren babarsa, abu li ummihi. To lokacin da ya musulunta sai zama babarsa ce ba za ta ci ba, ba za ta sha ba, ba za ta yi zauna ba, ba za ta har sai ya bar musulunci. Shi Abu Jahal da wani abokinsa Al-Harith bin Yazid Al-Amiri sai suka je suna neman sa, sai gudu. Sai suka je suka same shi, suka ce musu, a kai musulunci da ka shiga ba ya ce a kyautata wa kowa ba? Ce ya ce to ga lokacin za ta mutu, ka je ko da da wasa ne ka ce mata shikenan ka karɓi abin da nake so dan ta samu ci abinci dan ta mutu. Sai dawo sai yadda sai ya biyo su, suna kusan shigowa Makka sai suka kama shi suka ɗaure shi. Da irin la yarqubuna fi mu'minin illa wala dhimma. Sai suka ɗaɗɗaure shi. Shi ɗan uwansa mutane masa kula da ɗari, shi ma abokin tafiyar ta su Harith al'amiri shi ma ya masa kula da ɗari. To shi ne sai ya ce masa wannan ɗan uwana ne, na san me yasa ni da ke saboda mun haɗa mahaifiya da shi, kuma yana ganin cewa abin da na yi ya sa mahaifiyarsa ta shiga cikin tashin hankali. Kai kuma wane ne? Ya ce ni abokin sa ne. Ce to duk ran da na sami dama a kanka zan ga abin da zan maka. To cikin iko Allah a ya an je shi ya shi da babu shi kenan ya bar addini ya mene ta sa shi ya faɗi kalmomi, sai daga baya ne tunda imani ya riga ya shiga ransa ya koma cewa shi ba musulmi, ya yi kira ma ya koma wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi iko Allah shi ma wannan Harith ko Harith al'ami shi ma sai musulmi kuma ya hijira ya tafi Madina. Kafin Shi Ayyash ya san cewa Amir ya musulunta, ya gan shi kawai sai zare takobi sai kashe shi. To da ya tuna wancan abin kuma ya yi alkawari cewa zai ɗau fansa duk wanda ya sami dama. To kuma yau gashi ya gan shi, kuma shi bai san cewa ya musulunta. Saboda sai kashe shi. To shi ne magana ce wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aka shiga cikin damuwa da tashin hankali. Cewa gashi mutum ya musulunta, ya baro Makka, ya dawo Madina, kuma yanzu labari ya isa cewa musulmi kuma ya kashe shi. Abin ma zai zama abin magana, abin cece kuce a wajen kafirai ko ce ba gashi nan ba. Ya za su iya ɗan ƙofar da duk wasu wanda suke so su hijira masu kuma wajen Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya gashi wanda suka musulunta ba su ce su ba ya gaske su kashe su ne. To ana cikin wannan shine Allah ta'ala ya saukar da wannan aya: wa ma kana li mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a. Mu'mini bai yiwuwa, ba a halatta wa mu'mini ba, babu wannan dama, ba a yadda ba, ba yadda za a yi ma cikakken mumini an yaqtula mu'minan, ya kashe mumini, illa khata'an, sai dai bisa kuskure, cewa bai san mumini ba ne, ko ya harba kibiyarsa zuwa ga kafiri da ya zari mumini, ba nufin sai ya kashe mumini, ko ya yi wa muminin wani abu wanda galiban baya kashe mutum, to sai kuma ya zama ya kashe wannan mumini. Amma dai mumini dai ba ya kashe ɗan uwansa mumini. Wannan yake nuna cewa duk wanda zai zo ya ce bari ya kashe musulmi, ya kashe, kuma ya ce mumini a nan ba na nufin ba mutlaqul iman ake wanda kawai musulmi, don in kalmomin biyu sun haɗu biyu ne za ka bambance ka wannan musulmi, wannan mumini. Kalmomi ne guda biyu a gida in sun haɗu, idan ijtama'ata iftaraqata wa idan iftaraqata ijtama'ata. In suna tare, sun kowace tana da ma'anarta daban. In suka rarrabu, to kowace tana iya ɗaukar ma'anar ɗaya. An ce musulmi, mumin, ya ce mumini, musulmi. Amma suka zo innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati, musulmi daban, mumini daban. Amma mutlaqul iman shi wanda yake da Allah. A hadisi Muawiya bin al-Hakam da aka zo da wannan kuyanga ko ya ce mata: aina Allah? Allah ne sai ya ce mata: ina Allah yake? Tace fi sama. Wa man ana? Wa ni kuma? Ya Rasulullah. Yace fa ta baina mu'mina, fa yadda ta mu'mina ce, to ya ga musulma ce ko? To mutlaqul musulmi ba ya kashe musulmi, mu'mini ba ya kashe ko da mutum musulmi ne, ko wannan musulmi fasiki inda ba ya abin da ya cancanta a kashe shi ba, ba muminin da zai kashe su. Gidan duk waɗanda aka samu suna kashe muminai, to aka su ba muminai ba ne da ayat Qur'ani, da ayat Qur'ani su ba muminai ba ne. Ba wanda zai zo yi da'awar shi mumini ne ko balla da na har ya jingina kansa da addinin musulunci ko ya jingina kansa da jihadi a kan cewa wai abin da yake kenan, kuma yana kashe mumini, yana kashe musulmi. Ya za a yi wani musulmi ne ko a kaso ko a kan hanya daga kusa abu ya kashe musulmi? Kaga wannan ba musulmi ba. Allah ta ce ma kana in dai mumini ne, abin da bai kai kisan kai ba ma, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, wa la yasriqu as-sariqu hina yasriqu wa huwa mu'min. Mai zina baya zina lokacin da yake ne mu'min, za cire ba. Mai sata baya sata, to balantana mai kisan kai. Kaga waɗancan a bayan kisan kai, to balantana mai kisan kai. To Allah ta dace saboda wani aya, wasu sun yi bayanin abin nan sababin ana iya samun aya ɗaya ta'addudul asbab, ya zama sababin saukarta da yawa ne, wanda abu ya faru, wanda abu ya faru, da ana yin hukunci, sai Allah ya saboda hukunci da ya isa waɗannan abubuwa. Dai wasu suna magana cewa akwai abin da ya faru lokacin Uhud, wanda da bin Yaman, shi ma Yaman din babansa an kashe shi a Uhud, waɗanda suka kashe shi ba su san cewa ya musulunta ba, san cewa a cikin rundunar musulmi ne har a lokacin ma. Shi Hudhaifa ya ma gani lokacin an fara saransa, ya zo yana cewa: "Abi, abi, abi, babana ne, babana ne," amma su da kashe. Sai ce: "Wallahi mun san ya musulunta ba." Sai shi kenan, yaghfiru Allahu lakum wa huwa arhamur rahim.
To shi ne sai Allah ya saukar da wannan aya cewa wa ma kana lil mu'minin an yaqtul, in dai mu'mini mutum ba yadda za a yi ɗauki makami yana ji yana gani yana sane ya kashe mu'mini ba ya babu. Wa man qatala mu'minan khata'an, wanda ya kashe mu'mini musulmi bisa kuskure, fa tahriru raqabatin mu'mina, to sai yanta kuyanga mu'mina. Wannan a ce raqaba ana abbarawa da ɗan adam gaba ɗaya. Wasu malamai suka ce saboda ita ce gaba da duk sauran gabai ana iya yanke gaban mutum yana nan, a yanke hannunsa yana nan, amma aka yanke wuya. Saboda haka sai sa sai ake abbara mutum gaba ɗaya da raqaba. To ana nufin raqaba mu'min, kuma yana iya zama da mace, yana iya zama da miji, babba, yaro, kowane ne mutum ne, amma ya zama mu'mini sa musulmi, tunda wannan sharadin ya zo a nan. Wannan haƙƙin Allah ne, domin shi ya halicci mutum ya gashi duniya, kai kuma kai sanadiyar tafiyarsa. Saboda haka sai zama ka yi kafara wannan abin da kai tare da shafa kuskure kai shi. Wadiyatu musallamatun ila ahlihi, su kuma iyalan wannan mamaci din a ba su diya da za a miƙa musu magadansa, saboda a sassauta musu wannan damuwa da tashin hankalin, wato rashin wannan. Sannan wannan abin da zai zo daga hannun ko dangin waɗanda suka yi kisa zai rage damuwa daga kallon su waɗanda mutanen da cewa waɗanda suka kashe ɗan uwan ko waɗanda suka kashe mana wani waɗanda, saboda yanzu ga wani abu na masu ɗaukowa suna kawo na diya suna baya, kaga zai rage wannan damuwa da cewa waɗanda suka kashe mana wani. Sannan shi waɗanda aka kashe ta iya magidanci yana da 'ya'ya da waɗanda yake ɗaukar kula da kafin waɗannan mutanen da yake kulawa da su su sami madafa a rayuwa, to ga wani abu da zai rage musu wannan raɗaɗin a ba su, shi ne diyar su musallamatu ila, a ba da diya wacce take akan aqila, shi ne dangin su su tattara su ba da wannan diya. Illa an yasaddaqu, sai dai idan su dangin sun ba da sadaka, sun yafi, dangin na suna isa sun yafi, mun yafi wannan diya shi ba da ba mun tabbatar wannan abu kuskure ne, ba yadda za a yi shi da gangan, saboda haka mu hakkin mu ne diya, mun yafi shi, hakkin mu ne diya, wa mun san halin da ake ciki, so bina saboda haka mun yafi biyu bisa uku da diya, a ba mu sulusi, mun yafi rabi, a ba mu nisi, duk suna yi, mun yafi gaba ɗaya. Ta yi Allah ta ce illa an yasadda. Wannan tsakanin mu'mini da mu'mini ke musulmi. Fa in kana min qaumin aduwwin lakum wa huwa mu'min, idan ya zama shi wannan mutumin da aka kashe din shi musulmi, amma dangin sa kafirai ne, kafiran kuma da ake yaki da su suna yakan musulmi, ana yaƙar su, amma shi ya musulunta ya dawo shi musulmi, sai wani kuskure ya sa wani ya kashe shi, to shi hukuncin da ya bambanta da wancan. Fa tahriru raqabatin mu'mina, wanda ya kisan nan bisa kuskure, to zai yanta kuyanga mu'mina. Kaga ba yi magana diya mutum dai, ba za a ɗauki diyan kuɗi ko raƙuma a kai wa waɗancan abokan gaba su je su ƙara wasa makamansu wanda za su kawo kan musulmai su gaba da yaƙe su. Shi sa Allah ta'ala bai ce a ba su diya ba, haƙƙin sa ya nema cewa haƙƙin kisan da kai wa ɗan adam bisa kuskure da yi tahriru raqaba, yanzu ka yanta wato ainihin kuyanga. Wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaqun, idan kuma daga cikin waɗanda mutanen da yake akwai alƙawari tsakanin ku ne, ko da kuwa wanda aka kashe ba musulmi ba ne, amma ɗan cikin wasu mutane ne da akwai alƙawarin zaman lafiya, yarjejeniya ta zaman lafiya tsakanin ku da su, sai wani daga cikin musulmi bisa kuskure ya make wani da abin hawa ya mutu bayan akwai wata alƙawari. Bayan wannan min qaumin bainakum wa bainahum mithaqun kenan. To shi kuma menene hukuncinsa? Fadiyatun musallamatun ila ahli. Shi.
Ba za a ba da diya da za a bawa wato ainihin yan uwansa can, diya musulmi ko wani mace ko abin da ko babba ko ƙarami, mi'a mi'a min al-ibil, ko za a ba da kuma 100 ne ko shanu 200 ko alfan dinar, da shi ne diyansa. To a nan Allah ta ce fadiyatun musallamatun ila bisa ƙa'idar larabci shi ne idan takarrara al-ismu munakkaran falaysa al-ismu al-awwal. Kan ƙa'idar larabci, in dai suna biyu zo na kira farko ya sake dawowa na kira, to na farko ba na biyu ba, na farkon daban, na biyu daban. Kaga ce fadiyatun musallamatu ila na farko kenan ko da fa tahriru raqabatin mu'mina wa diyatun musallamatun ila ahli. To sai kuma aka zo aka sake cewa a nan na biyu ma wa tahriru raqaba wa bainakum wa bainahum mithaq fadiyatun diyatun diyatun can diyatun nan yana nuna cewa diyan can daban, diyan nan daban. Yana diyan musulmi daban, diyan wato wanda yake ba musulmi ba na kafiran alkawari, kafiran amana, shi ma diyan sa daban. Domin abin ya zo na kira da inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Al usra ɗin nan guda ɗaya ne saboda shi ja'a mu'arrafa ko bi mu'arrafa. Al usra, al usra guda ɗaya ne, amma yusra yusra guda biyu saboda duk suna kira su fadiyatun fadiyatun, saboda diyoyi guda biyu ne daban-daban. Bisa ake ta lan yaghliba usrun yusrain, ba yadda za a ce wato wahala ɗaya da wata ta rinjaye sauƙi guda biyu. Ina wahala guda ɗaya, al'usru al'usru duk guda ɗaya ne tunda duk mu'arraf ya zo, amma yusur yusur wanda daban-daban ne tunda munakkar ya zo. To a nan ba diyatun a can munakkar ta zo diyatun ba diya ba, sai aka sake maimaita ta kuma sai aka ce fadiyatun, to da aka daban ce da wancan da wannan. Da ce fadiyatun musallamatun ila ahlihi wa tahriru raqabatin mu'mina. A can Allah ta'ala bai ba da faɗa cikin haƙoƙi tahriru raqabatin mu'mina ce fa haqqu llahi ahqqu abadainu llahi ahqqu bil qada'i, ko ake haka shi cancanta ga abiya. To amma ko a nan sai Allah ya fara gabatar da ni diyatun musallamatun ila ahlihi, sannan tahriru raqaba. Malamai suka ce hikima a nan saboda yanzu tahriru raqaba din za a yi magana a kansa dan lokaci zai kai ba za a sami raqaba ne. Kisa sai Allah ta'ala ya kawo cewa diyatun musallamatu ila ahlihi wa tahriru raqabatin mu'mina, faman lam yajid bi raqabatan mu'mina. Isa za ka kawo raqabatan mu'mina a ƙarshe, aka kawo tahriru raqaba diyatun musallama aka kashi a farko a nan saboda yanzu za a yi magana akan ita wato raqaba ɗin da za a yi, aka ce yadda faman lam yajid, idan mutum bai samu raqaba ɗin da zai bayar ba, fa siyamu shahrayn mutatabi'ain, sai yayi azumin wata 2 a jere. Wata 2 ɗin nan yana iya fara daga farkon wata, yayi wannan watan, yayi wata na biyu, amma azumin a jere. Ran da wata na biyu ya kare shi kenan. Idan a wata wata yana iya yin azumi 59, yana iya yi ya 58. In ya fara daga farko, ya yi amfani da wata, ya fara ɗaya daga da wata, yanzu ya kare ƙarshen wancan wata, ko da ya fara ya kai 29 yau kuwa ya gari da azumi, gobe sai aka ce musu gobe ɗaya ga wata ne, shi kenan ya cika ya yi sharai. Don Allah sharai ne ci ba su ne yau wani. To amma idan ba daga farkon wata ya fara ba, sai ya yi kwana 60. In kawai da san lokaci ya fara azumi, to zai ba sai ya ga kwana 60, kuma dole ya yi shi a tare. Inda gangan ba da wani uzuri shari'i ya yanke wannan azumin ba, to zai faru daga ɗaya ko da ya 50 da wani. Sai dai uzuri na rashin lafiya, rashin lafiya ya kama shi, to zai aje azumin, yana warkewa ya ruwa. Ko kuma in mace ce al'ada da ta zo ko haihuwa, wannan uzuran da suke sawa ta sha azumi na Ramadan in sun zo, wannan uzuran tana iya ta ajiye wannan azumin na kafara da ake mata yi ko ta tafi. Haka shi ma a wani wasu malaman ahnaf su suna ganin cewa in tafiya ma ta kawo mutum yana iya ajiyewa, so da shi in dai an ba shi dama ya ajiye a wata Ramadan, to Babu aula a ba shi dama ya ce idan tafiya ta kama shi. Wasu suka ce a in dai ba rashin lafiya ko kaza, dole ya ci gaba da ya yi shi mota fasiya shahrayn mutatabi'ain, sai ya yi azumi na wata 2 a jere, taubatan min Allah, da tuba ga Allah madaukakin sarki, saboda darajar rai da kimarsa a wajen Allah. Wani Ubangiji ta'ala ya ba shi dama, mana ba shi dama dan Allah ya yafe masa. Kaga Allah yana ba wa mutum dama dan ka zo ya yafe masa. Akwai wanda Allah ke rufe musu wannan ƙofar, ba zai ba su da shi ne. Thumma taba alaihi liyatubu, thumma taba alaihi liyatubu. Ai ga kace sai Allah ya tuba musu dan su tuba, ba ko. Thumma taba alaihi, Allah ya buɗe musu ƙofar tuba, liyatubu, dan su tuba. Saboda haka sannan taubatan min Allah, buɗe ƙofar tuba. Ai kai wani abu na laifi ba, Allah ya ce to ga yadda za ka yi ka wanke wannan laifi. Ba ni ma ba ne da rahama, ni ma ne da rahama. Taubatan min Allah, Allah ta ya buɗe musu ƙofar tuba. Wa kana Allahu aliman hakima. Hakika Ubangiji madaukakin sarki masani ne mai hikima a dukkanin hukunce-hukuncen da yake wato ainihin saukarwa ga bayansa. Abinda muka faɗa ne dai, Allah ya ba mu ladan gaba ɗaya. Abinda muka kuskure kuma Allah ta'ala ya gafarta mana. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، ولا يعز من ولا يظلم عليك. تباركت ربنا وتعالى. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله.